Sake saduwa. Kamar yadda muka saba kawo muku fira da tsofaffin 'yan dambe da kuma 'yan dambe masu lokaci, yau ga komanmu ta zargo wato ɗan Kanawa. Ɗan Kanawan kansa, wato mai gidan wato Bahagon Ɗan Kanawa, kuma mai gidan Ibrahim Bahagon Ɗan Kanawa. Ko za mu iya cewa dai mai gidan Ɗan Kanawa kawai. To Ɗan Kanawa, yau ga ka ka shigo komanmu, ka shigo wannan shafi namu na fira da tsofaffin 'yan dambe da kuma 'yan dambe masu lokaci.
Gaskiya ne.
Ibrahim Ɗan Kanawa, ka bar dambe.
Na'am. Allah ya sa.
Haka ne?
A gaskiya ne.
Ka buɗe bakinka da kyau.
Gaskiya ne wannan.
Ka bar dambe.
Gaskiya ne wannan.
Me yasa ka bar dambe?
Eh to, ka san dambe yana amfani da ana yin shi ne akan na ƙuruciya da lokaci, ko ba haka ba?
Wannan ɗan darakta haka. Eh.
In lokaci ya zo gangara, ka san ido dai ba zai mutu ba kwalli ya tada shi ba. Sakamakon cewa yanda muka zo muka samu wasu suna yi, har Allah ya kai mu lokacin mu ma aka zo ana yin mu, to mu ma mu san cewa fa akwai mu na bayan mu ma masu tasowa. Kan maimakon mu zo mu dinga cuɗayya da su, to a mafi alkhairi gwanda mutum ya ɗan nema ɗan abin da zai ɗan dinga yi dai wanda zai dinga ɗan rage tension sakamakon ya zauna haka kawai. Ko ba haka ba?
Haka ne.
A sanadiyar da ya sa kenan na haƙura yara matasa da suke tasowa a harkar.
To Ɗan Kanawa, ka buga wa kudu dambe, kuma har ya zuwa yanzu ka bar dambe kudu kake buga dambe, ka taɓa canza sheƙa ka koma wani waje ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Eh, wasu za su ce ƙarfinka bai ƙare ba ka bar dambe.
Eh, eh,
Ko kuma wasu za su ga cewa ai yanzu kuɗin tana buƙatar 'yan dambe irin ku wanda suka yi zamani.
eh, eh.
Me yasa ba ku yi zuciya ku ce yanzu bara ku dawo ba saboda ku ceto mutuncin kuɗin nan?
Gaskiya. Eh to, ka san ko ita wannan abun ana yin shi ne na lokaci, kuma ana yi bayan na lokaci, kuma ana yin shi ne na zamani.
Mm.
Ko ba haka ba? Kuma an ce zamani ikon Allah.
Mm.
In ka riga ka yi zamanin ka, to akwai wani fa wanda zai taso wanda yake ganin ka da mutunci yana ce ma babban ya, har ya dawo yana ce ma masa, har ya dawo yana ce ma babban ya.
Mm.
To duk lokacin da Allah ya sa kuka fara haɗa jiki da shi, ya ji hannun ka, ji hannun shi, to duk wannan
Mm. Kai ku ban nan.
maganar respect ɗin, maganar mutuntawa ɗin nan babu shi.
Mm.
Maimakon daraja za ta ragu. To shine ne na roƙi Allah ya zaɓan mun mafi alkhairi kan ka san shi dambe tun kana taka ana so, to in ya zamanto cewa an ce ba a so, da ka taka ce a bari, ku bari waƴancan su fara, to ka san an ce tururuwa ta fara lalacewa fiffike take. To maimakon sakamakon haka ɗin sai na ta roƙon Allah tun ina cikin harka, Allah ya taimake ni, Allah ya zaɓan mun sana'a mafi, Allah ya canza mana mafi alkhairi.
Mm.
Allah ya ba Allah ya kai matakin nima na ɗan fara kasuwanci, da yake na saba kasuwanci dama tun ina yaro, ba wai da girma na san kasuwanci ba.
Mm. Haka ne.
Dama kuma muna sometime za mu je kamar festival haka damben mu na gwamnati da muke na ƙasa.
Mm.
To nakan ɗan siya kayayyaki na gida nake zuwa da su can nake sayarwa.
Haka ne.
To kasuwanci dai ba wai ba iya nan ba, sakamakon cewa ma haka yawanci in duk garin da na je harkar dambe, in ba dambe kamar lokacin azumi nakan iya sana'a. To da lokaci ya zo kuma na ga alamar cewa lokaci ya zo ya gangaro fa, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
To me ya kamata a yi? Sai Allah ya taimake ni na nemo wa kaina foundation mai kyau. Allah ne yayi ba ni ba ne ba.
Mm.
Ya zama sometime sakamakon cewar to tun da wannan kuɗin damben su ba su taru ba, bari ta albashin ɗin da nake ɗauka a ɓangaren damben gwamnatin da na ciwo, na ciwo na ƙwato ƴanci, na ƙwato wa ƙasa ta ƴanci ake biya na albashi.
Haka ne. Mm. Mm.
To bari in yi ƙoƙarin tara abin da zan ɗan samu abin da zan nemi jari a kai.
Haka ne. To misali mun a farko mun yi mantuwa, zan so in ji shi Ɗan Kanawa ɗan wace jiha ne?
Eh, eh, ni asali na ni ɗan Brigade ne, amma a Cote d'Ivoire, jihar Kano kenan, Nasarawa.
Jihar Kano kenan. Eh, Nasarawa Local Government.
Eh, Nasarawa Local Government.
Haka ne.
Eh,
To Ɗan Kanawa, a lokacin da kai dambe, na san kafin mu gangaro a gangare, lokacin da kai dambe na san ka yi dambe sosai.
eh, eh, eh. Gaskiya ne.
Da su wa kai zamani a lokacin da kai dambe?
Eh to, lokacin da na yi zamani, na ɗan yi zamani da kamar su Dogon Sani, su Bahagon Musan Kaduna, su Bahagon na Bacirawa, kamar to su rage dai duk da baya dai suka zo suka mun kamar su Shamsu ƙani wani, kamar su Emi Shamsu dai sai dai a ce musu yara tunda duk bayan mu suka taso.
Mm. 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 Mm.
Lokaci ne ya kai ma har muke dambe da su. Ko ba haka? To sakamakon irin haka ne ya sa kaga Allah ya taimake ni ma nake ta addu'a tun a lokacin yaron tun yana cin babban yaya har ya zo yana ce masa abun da ya kai ya kawo wata har ta kai ta kawo ma makiɗi ya zo ya haɗa.
Mm.
Shi bai so ba, ni ban so ba, amma makiɗi ya haɗa. Kuma ga idon al'ummar jama'a sakamakon ya ce ba zai yi ba, ya ji ba masoyansa haushi, sakamakon ni in ce ba zan yi ba, in ba masoya na haushi.
Mm.
Ya yi zuciya ya ce in ɗaure, na ce to shi kenan ɗaure mu nema abinci ba faɗa.
Mm.
Allah ya ba ni nasara dai a wannan lokacin na samu galaba a kansa.
Ka buge shi.
Eh, na buge shi. To baya da baya haka su ba su ɗan baba shagon baba gida, yaron da har yawo na yi da shi a ƙafata yana kan ƙafata ma dan yana ɗan ƙarami.
Haka ne. Mm.
To ta kai ta kawo shi Har ya zo ya fara kama ni dambe, muna dambe da shi, amma ni ba Allah ya bani ikon buge shi ba a lokacin. Amma ya taɓa samun nasara kamar sau biyu a kaina ma.
Ya buge ka.
Eh, ya buge ni.
Haka ne.
To kaga tun da haka tun duk bulalar ta dake akuya gaba kam ta baya ma ta ba hankali. In mu sakamakon cewa to wannan yayi da ni, to na baya ma fa ya taso in dai yana cikin harkar nan.
In kana cikin harka.
Eh, to ita harka haka ta gada ne.
Wato wannan tunanin kai ka ga to bara ka kama kanka ka bar damben nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan tun ana yi da ni.
Haka ne. To misali, ɗan Kanawa, kana da yaro wanda shi ma ya yi dambe, wato shi Bahagon ɗan Kanawa kansa.
Gaskiya ne wannan.
Ya zo shi ma ya daina dambe.
Gaskiya ne.
Da ya daina dambe ya kaji?
Eh, to ni ma ina mai fatan alkhairi sakamakon Allah ya sa yayi lafiya ya ƙare lafiya daga mu har su ɗin har shi ɗin har sauran abokan ayyuka da muke tare su ɗin ma ina musu fatan alkhairi, Allah ya musu canji mafi alkhairi saboda sana'a ce dai muke yi a sakamakon cewa dai babu madafa. Saboda a rashin uwa ake yin uwar ɗaki. Saboda a lokacin kuna da madafa lokacin, amma yarinta tana damun mutum da ƙin ji. Mutum ka san lokaci in ya zo na yaro, in yaron ba ƙin jin ne yayi ba sai ya ji ma daga baki ɗaya balle ya ga abun da na sport ne cikin dubu zai zo ya ɗan yi abun da ya burge ga a
Masoya suna ihu.
Masoya suna ihu. Tun ka a fara cewa shine yana ganin ana taɓin nan ana to irin wannan abun da ke rinjaya sometimes yawanci yara da zaka suna zuwa kallon dambe za ga a to bari a tunda bari an tashi bari mu ɗanɗana da aboki in janyo abokina zo mu yi. To daga haka ne ai mutum yake hayewa, ba wai a mutum da iyayensa yake fitowa ba.
Yake faɗa. Haka ne.
Duk sometimes duk wanda za ka ga ya shiga harkar dambe da girmansa za ka ga bai cika jurewa ma ko wajen wahalan ne ko wajen damben ne ko wajen iya damben ne ma za ka ga da wanda ya iya tun yana ƙarami da wanda ya iya yana babba ba ɗaya, takun dambe ma ba ɗaya ba ne ba.
Ka yi dambe da su Shamsu, su ɗan shagon Babangida har ta gangaro.
Gaskiya ne. Mm.
Ka yi dambe su ɗan Ali. Me yasa tun a lokacin nan baka yi tunanin cewa waɗannan yara ne, ka yi dambe da iyayensu, ka yi dambe da kakanninsu, ka zo kuma su jikoki kana yi da su?
Gaskiya ne.
Me yasa a wancan lokacin baka yi tunanin ka daina dambe ba?
Eh, to ka san abu na ƙuruciya ko ba gaskiya ba. Ana ai da nake yi ba ina yi ba ne ba a'a Jos bari in yi je in yi abu kai tsaye ba. Saboda ka san cewar ba in na yi haka to na san abin da za a yi gobe kenan. Ka gani? Ai za ka dole ne in yaro ya taso duk mai neman suna dole ne sai ya taka babba, sai ya hau babba yake taka sawun manya. Saboda sakamakon wannan harka haka ta gada ita harkar nan in dai kana neman suna ba wai a'a abokanan ka za ka tayi ba. Da abokanan ka farkon fara da abokanan za ka fara ya zamanto cewar tun kana yi tun kana yi tun kana yi in ka fara gogewa a harka daga nan za ka fara fin ƙarfin abokanan yin ka wanda ba su damu da harkar ba a sun suna yi ne dai kawai.
Haka ne. Misali ɗan Kanawa, akwai lokacin da ka bar dambe ko kuma ka ƙara dawowa.
Mm. Mm. Gaskiya gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka ne? Me yasa ka bar dambe kuma ka ƙara dawowa?
Eh, to sakamakon lokacin gaskiya ban samu kyakkyawan sana'a ba ne mai muhimmanci. Eh, da haka sai na je na ga a to kar a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Tunda sana'a ba wani promotion a cikinta kuma harkar nan ba wai na fito ba ne na buɗe baki na duniya na bata ba. To idan an ganni a cikinta ma ba abun aibu ba ne ba nake gani.
Amma yanzu shi ɗan Kanawa ya bar damben gaba ɗaya ne ko kuma akwai sha'awar da ya ƙara dawowa nan gaba?
Eh, eh, a to lokacin da dai shi bahagon nawa ya je Saudiya ya dawo, haƙiƙan ya dawo yake tambaya na shawara cewa to shi fa yana so ya je Abuja ya je ya gaisuwa ƴan uwa.
Eh.
Nake ba shi shawara cewa to sai ka san zuciya ba ta da ƙashi.
Eh.
Eh, makiɗi duk rashin sometimes ma mutum yakan shigo gidan dambe ya zulumin ba zai yi ba amma in makiɗi ya gan shi ya ɗauko yi to wannan ba komai ba ne ba yake a'a wannan al'umman da Allah ya sa aka tara a wannan filin wannan ihun kace na ce na ce to wani ganin kar ka nuna gajiyawa haka shine zuciya za ta ɗauke ka ce a ai kawai bari in yi.
Mm. Mm. Mm.
Eh, ai ba wai da niyyar za ka zo ne.
Amma misali kai yanzu da ka bar damben gaba ɗaya, yanzu ka bari gaba ɗaya ko kuma kai a kanka kana tunanin za ka dawo nan gaba?
Mm. Eh. Mm. Ai ina sa ran cewar ba ni ba ma na baya na ma ina sa cewar kan su kai wani dogon lokaci da yake harkar ta riga ta canza zani.
Mm.
Allah ya zaɓar mana mafi alkhairi, Allah ya canza musu hanya mafi alkhairi.
Ɗan Kanawa da ya bar harkar nan a yanzu wace sana'a ya kama?
Eh, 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 shi bahago na kenan ko ni?
Kai kenan.
Ni eh, eh, gaskiya ne wannan.
Ɗan Kanawa, in nace ɗan Kanawa in Bahagon ka ce Bahagon ɗan Kanawa, kai kanka ɗan Kanawan kanka.
Eh, ni kaina farko dai lokacin sanadiyar wannan fara kasuwancin nawa zuwa mu Jigawa.
Mm.
To lokacin da muka je Jigawa akwai wasu ƴan kuɗi da na samo zuwa Jigawa ɗin. To da muka zo wanda muke tare da shi nake ƙarƙashinsa yake nuna mun fari.
Mm.
Ka san duk in kana ƙarƙashin mutum dole sai haƙuri ko ba gaskiya ba.
Mm. Eh. Eh.
Eh, yau a gyara mun gobe a ɓata mun.
Eh.
To dai na ɗauka dai cewar dai na zulumin dai yau da gobe sai Allah.
Eh.
Na yi ta haƙurin dai na ga haƙurin dai Haƙurin da ba ƙarewa zai ba. To maimakon a haka ɗin, ai da sannu sannu yaro kan tashi. Mutum ko da miloniya ne shi, ai ba a lokaci ɗaya ya samu kuɗi ba. Shi ma da kaɗan kaɗan.
Yanzu dai A taƙaice me kake, wanda sana'a kake yanzu?
Eh, to na fara sayar da indomie a nan layin Waza Head kenan, farkon business ina da shayi. To lokacin lockdown, da lockdown ta zo ba jama'a a gari, an tsaye da kasuwanci, na ga ba abin da yake tafiya, sai na ɗan koma sayar da kayan sigari dai a cikin leda dai haka. Sakamakon yauwa, Karan ganin karan zauna haka kawai.
Saboda ka nemi abin da ka raba kanka asiri dai.
Ina ɗan yawata da kwali biyu, kwali uku, Allah ya kawo mu wannan matsayin ma. An ɗan samu ɗan buga ɗan kes ɗan ƙarami haka. Eh, to daga haka ɗin dai ni ma ɗan 50, ka san ita kasuwa in dai kana ajiye kobo 20, wata rana da yawa zaka. In na fasa banki na sai in ga ɗan duba in ga na ɗan samu ɗan na ɗan tara kuɗi, in je in ƙaro wasu kayan.
Haka ne.
A haka a haka a haka Allah ya kawo mu wannan mizanin.
Haka ne. To misali ɗan Kanawa, akwai ishin ishin ana cewa wai ɗan Kanawa zai aure.
Eh. Eh.
Da gaske ne? Za mu so mu ji daga bakin ɗan Kana, da gaske ne ɗan Kana zai aure?
Wannan yadda ne.
Kuma in ɗan Kana zai aure, yaushe ne?
Eh, ina sa ran cewa wannan Lahadi mai zuwa in Allah ya so ya yarda, ina gayyata ƴan uwa da abokan arziki wanda Allah ya ba su ikon zuwa, wanda Allah ya ba shi ikon zuwa ba in yayi addu'a ma.
Wannan Ladi mai zuwa kenan.
Wannan Lahadi mai zuwa in Allah ya so ya yarda.
Eh, yau muna 17, yau muna 18 ga Yau muna 17 ko?
sha bakwai ga wannan watan.
To yau muna 17 ga watan 7 shekara ta 2022.
Eh. Eh. Gaskiya ne wannan.
Yau Litinin, Ladi ta sama kenan?
Lahadi ta saman Allah kamar ranar Asabar ina sa ran cewa za a yi mun ajo ma a gidan damben nan.
Eh.
Ranar washe kan ranar washe garin ɗaurin aure kenan.
Eh, na ga kamar katin auren ne ma'ana, zan so mu ga katin nan.
Allah ya nuna mana. Eh to ranka ya daɗe.
Ɗan Kana, aka haska shi, ka ɗaga shi mu gani. Wannan shine masu kallon mu, masoya Ibrahim, wato masoya ɗan Kanawa, wannan shine katin ɗan Kanawa na aurensa, wanda kuma Ladi ne mai zuwa, kamar yadda shi ya gaya mana. Ga katin nan dai duka kuna gani, ga sunansa nan da sunan amaryar da zai aura. Wannan shine katin ɗan Kato. Ɗan Kanawa, ga katin auren ka nan. Ai wasu kana da masu gidaje dan su in za su neme ka ta wata hanya su neme ka?
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan. Eh to ka san da yake yanzu da ne ake cewa bari in ana son a gaya wa mutum saƙo sai a tashi mutum a ce wane tashi ka je ga kuɗin mota ka je. To amma yanzu an samu wani promotion a ƙasa, ko ba haka ba?
Eh. Eh.
Eh, wani yakan iya cewa ka turo mai lamba account, wani yakan iya cewa a'a bari in kira shi ta waya in ɗan yi communicating da shi ya za a yi tunda da akwai banki a nan.
Eh. In za a nemi ɗan Kana ɗin, meye nambar ɗan Kana?
Eh, kamar lambar ɗan Kana ina iya gaya ma cewa lambar ɗan Kana 070 sai 14 49 sai 76 sai 71.
Eh. Eh. Ƙara maimaitawa.
Eh, ina iya gaya musu cewa al'ummar duniya su saurare ni da kunne mai jini ba mara jini ba. Wannan shine 070 144976 71.
Sake maimaita ɗan Kana.
Eh, wannan shine nakan iya ce ma cewa 070 14 49 76 1 71 ƙarshe.
To masu kallo, wannan ita ce nambar Ibrahim, wannan ita ce nambar ɗan Kanawa, mai gidan Bahagon ɗan Kanawa, wanda kamar yadda kuka ji daga bakinsa zai aure ranar Ladin nan mai zuwa idan Allah ya kai ranar ɗaura aurensa.
Insha Allah.
To masoya da kuma 'yan uwa da abokan arziki, kamar yadda kuka ji dai firanmu da shi ɗan Kanawa kansa. To mai neman yi masa wani tallafi ko wani gudunmowa, ga nambar wayansa nan, in ma account number zaka ce ya turo, sai ku kirawo shi ta nambar wayansa domin ya turo muku account number domin tallafa masa. Ɗan Kanawa, mun gode, Allah kuma ya kai mu lokaci.
Ga mai masaukin baƙi.
To shagon yan dali, kai ne abokin ɗan Kanawa ko?
In Allah ya yarda.
To kai kuma me zaka ce?
Eh to ni abin da zan ce, 'yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa, hatta 'yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa, kun san dar kuma kun san ɗan Kanawa. Kuma kowa ya san mu, ya san mu tare muke.
Eh, eh.
Eh, ni abokanta ya wuce abokanta tsakanina da ɗan Kanawa.
Eh.
Sai dai in ce ɗan uwana ne. To da Allah masu ƙaunar mu, maza da mata, yaro da babba, muna ba ku goron gayyata don Allah don Annabi a samu halartar wajen ɗaurin auren nan ranar Ladi.
A nan Kano ne?
A nan Kano ne kuma ranar Asabar
A wace unguwa?
A unguwar Brigade za a taru kamar a unguwar Brigade za a iya taruwa kamar ƙarfe 8 zuwa 9.
ana mai ajo.
Na safe.
Eh, a nan gurin za a iya hallara daga nan a ɗunguma a tafi sabon masallacin ɗan kunkuru wanda yake gaban wajen gawa kenan.
Ok. Ok, a nan za a ɗaura aure.
A nan Allah ya so ya yarda
Nan za a
To to ɗan Kanawa, mun gode, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wannan rana.
muke sa ran cewa Allah ya yarda za a ɗaura aure. Allah ya ba da ikon, Allah ya ba da ikon zuwa.
Allah ya ba mu ikon zuwa, mun gode.
Wanda Allah ya bashi ikon zuwa alhamdulillah, wanda Allah ya bashi ikon zuwa ko addu'a ce dai a siya mu da ita.